Na dawo na tarar an yanke ta a hannu. Anti, ki yi haƙuri, Allah ya saka miki. Allah baya zalunci, ba kuma ya ƙaunar mai aikata shi. Na yi imani zai miki sakayya. Tashi mu je kemis. Na taimaka mata na ɗaure mata inda aka ji mata ciwon. Sannan muka je kemis aka sa mata magani.
Iya abin da kika sani kenan. Iya abin da kika sani kenan, kika tafi kika barta.
Da muka dawo.
Sannu. Je ki ɗauko mana ruwan sha mana.
Akwai abin da za a siyo ne?
Eh, yauwa. Bari in baki kuɗi. Ki siyo min kayan shayi saboda na ga ya kusan ƙarewa.
Me da me za a siyo?
Kamar dai yadda aka saba. Hafsa.
Na'am? Ko wani abu ne?
A'a, ba komai, je ki kawai.
Anti! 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 Da ranar zaman Kano ya fita a raina. Da gari ya waye aka aiko wani daga garin su Ummi. Na sanar da shi abin da na je na ba da shi da ofishin 'yan sanda. Da na dawo na haɗa kayana na tafi.
Shaida game da me? Kuma me yasa zaki gudu?
Game da yankan da Zainab ta yi ma Ummi. Abin da ya sa kuma na gudu shine ina jin tsoro, ban taɓa ganin gawa ba.
Tsoro kuma, Hafsa? Game da me? Wannan tsoro dole ki fitar da shi don ki fitar da kanki daga cikin zargi na kisan kai da ake miki, ko da sa hannunki a ciki.
A'a, wallahi babu hannuna a ciki. Amma ba zan faɗa ba. Saboda an yi min barazanar zan rasa raina idan na bayyana.
Barazanar rasa ranki? Waye miki barazanar rasa ranki?
Ke, kina ji na? Wallahi duk abin da kika shiga kika gani a gidan nan kika gaya wani, irin sa za a aikata miki. Kina ji na ko?
Eh.
Na gaya miki.
Wancan ce.
Ƙarya kike, ba ni ce.
Baya mana katsalanda a kotu sai an baki izini. Sergeant, kawo mai tukan kanta.
Na gode ya mai shari'a.
Sunanki?
Sunana Talatu.
Talatu, me yasa kika kashe ta?
Ba ni na kashe ta ba.
To waye ya kashe ta? Tunda ba ki kika kashe ta ba. A zuwanku na farko ai kun ci mutuncinta. Ko? Ko me yasa kika koma gidan? Ko me yasa kika koma gidan?
Mun shaƙu da Hamza. Shaƙuwar da ba dalilin misaltuwar rabuwa tsakanina da shi.
Salam. Yaya?
To. Hamza.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau, ya gida? Sarkin rubutu. Kai kan baka gajiya da rubutu. To ka ajiye rubutun, ga abinci nan na kawo maka. Ka ci ka ƙosar da kanka, sai ka ci gaba daga yadda ka tsaya.
Kin ji ki ko?
Ha, gaskiya na faɗa ai.
Wai ni ban ma tambaye ki ba. Ya. Kin ci wannan test na mathematics da aka yi kuwa?
Alhamdulillah. Allah ya bani sa'a da kuma basirar gwarzon namiji gifted. Wallahi na ci.
Za ki fara zolayan nan naki ko?
Wani zolaya? Magana gaskiya, abu ga zahiri na, ba zancen zolaya. Ai mun gwani ya zama dole.
Me kika dafa?
Pepper chicken ne. Na san ka akwai son cin nama da yaji.
Ki sai za a yi? Kin ga ɗauki abincin ki ɗora mu a kan can, sai na gama sai na abin. Kin san cewa ni na fara gajiya, bacci fa nake ji.
Bacci? Ai yanzu na fara jin daɗin hirar nan ma.
Ka ji ki sai ka ce wata wadda a yau ta fara gani.
A ai ni kullum sabo kake zaman mun. Kullum ganin ka nake sabo sabon amini.
To yanzu zama za ki haddare yi kenan, ba kya tsoro?
Ni ba na jin tsoro, ko ƙarfe nawa ne kai ma ka san ai zan tafi gida.
Allah, ba kya tsoro. Ni ko me wannan ne a gaban ki? Kika ce ba kya tsoro. Ya haƙuri.
Gaskiya Allah ya Hamza ka fiye zolaya.
Ya haƙuri, mu je in raka ki.
To sai da sahe.
Mu je, mu je, mu je.
Ah, Maryam, ina wannan yariyar Talatu tafi ne?
Alhaji, Talatu ta tafi gurin mutumin ta Hamza.
A irin wannan lokacin har yanzu bata dawo ba? To gaskiyar magana ya kamata ki sa ido a tsawatar da wannan lamarin. Talatu fa ba yarinya ba ce, shi ma kuma ba yaro ba ne. To kuma ya za a dinga bari suna kaɗaita da juna?
Alhaji, duk abin da kake nufi, ni ba na jin Hamza kuma ba na jin Talatu. In Allah ya yarda, Allah zai kare.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Shi abu irin wannan idan ya taso tun da farko ake ɗaukar mataki a kansa. Ba ki da wani gasgatawa a zuciyarki ki ce kin ba da garantin wani abu ba zai faru ba. Ba zai yiwu ba. Ya kamata ki sa ido akan wannan magana. Kin ji abin da na ga miki. Amma duk da haka ba na son abin ya nisa, gara te baya-baya da shi. Kin ji ko? Ni zan fita. Wa alaikum salam. To, ga ta nan yawa, ga ta nan. Dukkanin abin da na gaya maki da wanda ya kamata ki ƙara a gaya maki. Kin gane ku?
Yaya?
Ashe da sai ka dawo ma.
Wallahi na dawo. Ya kike? Ya gida?
Gida lafiya lau.
Ki matsala ta sai ki ta shan kunu. Ki san wani abu? Ki guessing.
Sai ka faɗa.
An kai kuɗin aure na. Ya na ga kin ko bakin ciki ke? Dalla malama.
Allah sanya alkhairi.
Ai yau bari in gaya miki, wallahi ji nake kamar in zuba ruwa a ƙasa in sha. Allah, rejoice with me.
Hello? Hello? Sale, zan dawo, zan dawo, bari, hello, ina zo.
Mama, ya za a yi wai Hamza ya ce bai san ina son shi ba? Shekara da shekaru.
Talatu, ki bawa Allah komai. Shi zai yi nufin ki auri Hamza. Idan ba mijinki ba ne Hamza, babu yanda za a ki aure shi. Don haka ina son don Allah ki kwantar da hankalinki.
Wallahi ko zan rasa raina ba zan iya haƙura da yaya Hamza ba. Ta yaya zan ɓata lokaci na a banza?
Yanzu har yanzu wannan yarinya ba ta daina kuka ba. Har yanzu kuka take? Ke? Ba zan gaya maki magana ki ɗauka ba? Ba zan gaya maki magana ki ɗauka ba? Sai ki samu a gaba kina mana kuka? Rufe mu baki! Ni za ki gaya ban san zafin rabuwa da masoyi ba? Yaushe har kika zo za ki koya min yadda zan so masoyi? Kin ga ki fita daga idanu. Na ce ki ta sadiki, ki bar wa Allah komai. Allah shi ya san yadda zai canza miki. Sannan suke gaya min wannan magana. Kin san irin canjin da Allah yake sanya miki? Ki kiyaye ni. Idan ba ki yadda kin bi abin da muka ɗora ki a kai ba, to babu ruwanmu da ke. Za mu zuba maki ido, duk abin da ya same ki kuma ki kuka da kanki. Babu ruwana. Na gaya maki kenan. Me amfanin wannan?
Ba mama, me yasa baba ba zai taɓa gane zafin rabuwa da masoyi ba? Ba na jin zan iya haƙura da Hamza. Hamza shine rayuwata.
Kin ɓata mahaifinki rai. Ni ma kin ɓata min rai. Menene amfanin wannan? Maganar da za mu gaya miki ba za ki ɗauka ba a rayuwarki. To wane ne zai gaya miki magana wacce har za ki ɗauke ta?